Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 23. Da wannan tunanin a ransa ya fizge hankalin shi cikin tunani, ya riƙo hannunta a hankali yana murmushinsa mai taushi ya ce, "Mu je raka ki." A take ta girgiza mai kai alamar a'a, ya ce, "Amma ba za ki iya motsawa ba, ko ciwon ya warke?" Da bala'in ƙarfi ƙirjinta ya buga jin ya furta mata hakan, a ranta ta ce, "Wani ciwo, ta yaya aka yi ma ya sani, na shiga uku." Maza ta sauke kanta ƙasa, daga nan bata ƙara ɗagowa ba, ga cikinta na mata wani irin ciwo wanda ta tabbata yunwa ne, don magungunan da Dr. Mehra ya bata ta tabbata jiya akwai na sa cin abinci. Da ƙyar da fitina Imad ya takura mata ta bar shi ya tarkato hannunsa suka miƙe tsaye a tare. Sam ta ƙi ta ƙara buɗe idanunta bare ma su ƙara da ido. Tunda ta fahimci cewa ya gane abin da take ciki, ta ji wani abu na mata mugun nauyi a ranta kamar ta nutse ƙasa, haka ta dinga ji. A ƙofar toilet ɗin ya ajiye ta tana tsaye, ya shiga buɗe famfon ruwan zafi ya shiga tarawa a bath ɗin, sannan ya ɗauko wani sabon buroshi ya saka toothpaste a ciki ya ajiye a kan tebur, sannan ya ƙaraso. Ba ta yi aune ba ta ji har ya ɗauke ta cak sun shige daga ciki. Bai rufe ƙofar ba, tsabar rawar da ya ga jikinta yana yi, a hankali sosai ya ajiye ta a ƙasa, ta tsaya still a kan ƙafarta ba ta motsi kamar wata 'yar ƙwai. Nan ya kunna mata ruwa a bakin sink ya umarce ta da ta kuskure bakinta. Daga nan sai bai bar ta ta yi komai ba sai da banda kuskure bakinta da ta yi har ta yi buroshi, hatta buroshi ya yi mata da kansa, don har yau bakinta bai daina fidda wani zarni-zarnin jinin datti ba. Yana kammala mata brush ɗin ya ajiye ya fice cikin sauri. Jim kaɗan sai gashi ya dawo da nas ɗin da take tsaftace ta. Gaba ɗaya tana sauri kamar masifa aka yi mata, jikinta na rawa ta shigo bathroom ɗin ta ɗau ragamar komai. Ba ta yi tunani Rufaida ta farka da wuri haka ba, sun saba wani bin har a ce a ƙare safiyar ba ta farfaɗo ba. Fita ya bar su inda nas ɗin ta haɗa maganin da ake zubawa a ruwan wankanta, sannan ta umarce ta da zama a ciki. Kukan kawai Rufaida take yi sabida azabar da take sha da can da ba ta cikin hayyacinta, amma ko da an zo mata wanka takan ji bala'in zafi a jikinta sosai. Hakan ya sa nas ɗin ta sha wahala da ita wajen zama a cikin ruwan, duk da dama su ba sa yin shi yadda ya dace, komai bisa ƙa'idar aikinsu suke yi, ba su damu ba. Har aka kammala tsaftace ta ba ta daina kuka ba. A tunaninsu Imad yana ciki yana jiran su, ya saka nurse ɗin leƙowa, gani ta har ya gyara mata kan gadonta tsaf ya yi waje. Fitowa ta yi da Rufaidar wacce da ƙyar da bala'i take taka ƙafafunta, da taimakon nurse suka ƙaraso bakin gado. Slightly ta ɗago kanta ta juyo ganin baya nan, sai kuma ta ji kamar ta damu. Dafa ta ta ji an yi, wanda hakan ya sa ta juyo cikin sauri, nurse ya tsaye a hannunta ɗauke da wani tire ɗin kaya, ta umarce ta da ta zauna a shirya ta don a yi mata allura. Kai kawai ta gyaɗa tana shirin dafa kan gadon, gaba ɗaya ya koma kan yadda ya kimtsa mata shi tsaf, da ƙyar ta zauna. Sannan nas ɗin ta taimaka mata ta kwanta a rigingine. Shashshare mata jikin ta yi da towel, sannan ta goga mata wasu magunguna kashe infection na fata. Gaba ɗaya sai ba ta jin daɗin ƙamshin magungunan tunda aka fara take kau da kai har aka kammala ba ta san ya aka yi ba. Wani irin hautsinawa hanjin cikinta yake yi shi kaɗansa yana kori, kawai sai ta soma jin babu daɗi. Kwantar da ita da kyau nurse ta yi domin ta Ta duba yadda gabanta yake, nan ma ba ta yi gardama ba har aka gama mata komai. Warware wasu sabbin kayan ta yi ta saka mata wannan lokacin sky blue hospital uniform, shi ma ba ƙaramin amsar kalar fatar ta yi ba. Juyawa nurse tai tana famar haɗe-haɗen magani da allurorin da za ta mata. Rufaida da ke kwance babu abin da yake neman hallaka ta banda azabar ciwon ciki da yake damunta. Gaba ɗaya jikinta take ji wani iri kamar tana tsananin buƙatar abinci. Nas tana juyowa da sirinjin suka haɗe ido, wani matsanancin kuka ta fashe da shi tana ƙoƙarin miƙewa, wanda ya saka nas ɗin dakata. Cikin kukan mai cike da shagwaɓa ta ce, "Ki ƙyale ni ni kam." Nas kam bata ma san me ta ce ba sabida da Hausa ta yi maganar. Matsowa ta ƙara yi da niyyar rarrashin ta, Rufaida ta taƙarƙare ta tsala wani azababben ihu da sai da nas ɗin ta tsorata ta ajiye allurar ba tare da ta san ta yi hakan ba. "Ki ƙyale ni, cikina yana min ciwo, ni wajen umma na zan je." Imad da ke manne a jikin ƙofar wani bugu ƙirjinsa yake yi da sauri-sauri cikin contemplating. Kai ya shigo ko ya ci gaba da jiransa a waje ya kasa samun natsuwa saboda bai san ko sun gama kintsawa ba. Jim kaɗan sai ji kamar Rufaida ta fara rikicewa sosai, hakan ya sa shi ya yanke shahada a ransa kawai ya turo ƙofar. Gani ya yi nas ta koma gefe da alamar razana ba za ta iya control ɗinta ba. Bai tsaya bi ta kan nas ɗin ba ya wuce tare gaban Rufaida. Zama ya tare da riƙo hannunta zuwa nashi ya ce, "Ki shiru Rufaida, me ya faru?" Cikin bori da kuka ta fauce hannunta a nashi. "Ni ba na so, ni ummata nake so." Wani kukan ta ƙara ɓarkewa da shi. Bai ƙara kula ta ba ya kalli nas ya ce, "Please ki samo mata tea." Ta ce, "Yes sir." Da sauri ta fice. Rufaida tana kuka. Bai ce mata uffam ba har sai da nas ɗin ta dawo. Tun kan ya amshe kwaf ɗin ya ga yadda ta ɗago kanta tana kallon kofin da alama yunwa take ji. Don haka bai yi wata wata ba ya juyo ya miƙa mata, a take ta kai bakinta ta kurɓa. Da sauri ta kuma tofarwa wanda ya ɓata har jikinsa. Kukan ta ƙara fashewa da shi tana shirin kai hannunta kan harshenta da ya ƙone. "I'm so sorry," ya furta yana amsar tea ɗin a hannunsa cikin lalle ya ce, "Yunwa kike ji ko?" Da sauri ta gyaɗa kanta tana kuka kamar 'yar ƙaramar yarinya. Gyara zamansa ya ɗauki teaspoon yana ɗiba kaɗan sai ya hura da iskar bakinsa sannan ya bata ta sha. Haka suka dinga yi, nurse tana tsaye tana jiran su don ta mata allurar da ta riga ta haɗa. Ganin kamar za su ɓata mata lokaci ya sa ya shiga hura tea ɗin gaba ɗaya da bakinsa yana yi yana girgizawa da in yayi sanyi. Ajiyar zuciya kawai Rufaida take saukewa tana ta satar kallon shi. Wani iri-iri ta dinga ji a ranta ganin yadda ya damu sosai a kanta, ko dai da gaske ɗan kawu Zaidu ne. But kamar dai wani suna daban fa ya gaya mata, sannan shi ba soja ba ne, ba ta ga alamar ya yi zubi da sojoji ba. Sai can kuma wani tunani ya yanko mata da ta tuna ashe kawu Zaidu yana da wani ɗansa mai suna Kiyan, but an ce baya ƙasar gaba ɗaya. To yanzu ni a ina nake? Tuni ƙwaƙwalwarta ya fara bijiro mata da wannan tambayar, sai ma yanzu ta lura da cewa ba ta ga baƙin fata ba tun da ta zo. Daidai yana shirin saka mata shayin a baki ta riƙo hannunsa cikin tsananin sanyin murya ta ce, "Please, a ina nake?" Kallonta kawai ya ganin yadda ta yi maganar kamar ba ta san komai ba. Ɗan kaɗan ya sakar mata murmushinsa mai taushi ya ce, "Ki fara karɓar tea ɗin, zan gaya miki inda muke." Ba ta yi musu ba ta buɗe bakinta ta shiga amsar shayin, sai da ta shanye ta sai ɗauki wiper yana goge mata zufan da ke fesowa a saman goshinta. A hankali take sauke ajiyar zuciya, yana kammalawa ya haɗa har da hawayen fuskarta ya goge mata shi tas. Da wani sanyayyen murmushi ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Kin ƙoshi? Za ki iya cin wani abu in je in kawo miki abinci?" Da kamar za ta ce sai kuma ta mai da kanta ƙasa ta yi shiru. Haɓarta ta ji an tattaro cikin maida idanunta cikin nashi ya ce, Na miki alƙawari in har kika miƙe da kyau babu abin da zai hana ni kai ki wajen ummanki. Ke fa musulma ce, ya kamata ki san rantsuwa tamkar alƙawari ne. Ki yi tunanin abin da kika fi son ki ci kin ji, kuma na san ba ki son wajen nan ko? Gyaɗa mai kai ta yi ba tare da ta san ta yi hakan ba. Ya ce in je in kawo abincin? Ta shiru can kuma sai ta ɗago kai ta kalle shi suka haɗa ido. Wani irin kallon suka yi ma juna, jin yadda ƙirjinta yake bugawa kamar zai fita daga jikinta ya sa ta yi maza ta ɗauke kanta a kan shi. A ransa ya ɗan murmushi ya ɗauka a hakan a matsayin eh. Nan da nan ya miƙe tsaye tare da umartar nas akan ta yi mata allura. Ganin har ya fice a ɗakin Rufaida ba ta fashe masa da kuka ba ya sa yarda a ransa cewa lallai abinci take buƙata. Don haka bai yi wata wata ba ya wuce wata wajen wani cin abinci don nemo mata simple abincin ƙasarsu wanda bai da nauyi sosai. Yana shiga wajen ya yi odar sub chicken farfesu wanda aka haɗa shi da romo. Ya yi laushi sosai, ya san in ta ci wannan kam ba zai wani dame ta ba, don daga waje ɗazun ya ji tana cewa nurse cikinta na mata ciwo. Wani irin haɗin shinkafa da ganye da tumatir wanda aka yayyanka ganyen bas ganye a kai shi ma da chicken wings a jiki ya ƙara yin oda. Sai ya ce a haɗa masa har da fresh juice na inibi. A mai packaging da shi zai tafi. Gefe ya koma yana jiran su kafin nan ya ciro wayarsa a aljihu ya yi dialing number Dr. Mera. Ya sha mamakin yadda wayar ta katse ba a ɗaga ba. Daga ɓangaren su ya malam kuwa sun tun safiyar Allah da suka farka suke ta muhawara, don duk iya ƙoƙarin ya Sheikh na ƙin masa magana sai da ya tursasa shi samu ya yi sun yi jam'i suna sallar fajir. Tun daga nan ya soma tsaki yana cewa sallarsu sallar 'yan wuta ce. Haka ya ƙare ma Dr. Mera tanadi yana zagin sa cikin zamba akan cewa ba musulunci yake yi ba, da ke shi suit ma kawai yake sawa. Abin da ya ishi ya Sheikh ne ya suka haura ma juna tun asubahin fari ba su daina ba karankatakaf ɗinsu sai da ransu ya yi mummunan ɓaci. A nan ne ma ya malam ke jin asalin abin da ya yi ma 'yarsa Rufaida, don shi har yanzu bai ɗau abin da tsanani har haka ba, ya dai bari a wasa ake mishi game da mutuwar Alhaji Bature. Sai da ya ga tabbas ya Sheikh ya ɓata ransa ya harzuƙa cikin fushi ya gaggaya masa baƙaƙen maganganu sannan jikinsa ya ɗan yi sanyi. A hakan ma a zuciyarsa ne kawai yake jin hakan, amma a fili nuna yake maganar bai taɓa shi ba, shi ya san komi kuma ba su isa su gaya masa gaskiya ba, don a ganinsa ba su da ilimin da za su ma fahimci menene gaskiya. Da ƙyar da bala'i Dr. Mera ya sassaita a tsakaninsu don kowa ya hau dokin zuciya, babu wanda yake shirin sakkowa, hatta hawayen ya Sheikh yau sai da ya zuba. Gaba ɗaya sai ya rasa ta yaya uba zai ji wannan lamari game da 'yar cikinsa a ce kuma bai damu ba. Wani irin tsananin fushi ne ya turnuƙe shi ya fushi sosai da ƙyar Dr. Mera yake ta famar daddanne shi. Ya malam kuwa ko a jikinsa wani sabon salon magana da yake cewa daga zarar mun koma gaban wanda ta haife mu sai ka gaya mata kai ba jini na ba ne, don ban ga amfanin haɗa jini da jahili kamar ka ba Zaidu. Ƙarfe 7:30 Imad ya dawo cikin asibitin hannuwansa ɗauke da ledojin abinci da ya siyo. Yana faman tafiyarsa cikin sauri ba tare da ya kula kowa ba ya wuce direct har cikin ɗakin da take kwance. Samu ya yi ba kowa a nan face Rufaidan da take kwance ita kaɗai a kan gadonta. Yau ko respirator ma ba a sakaya mata ba. Da kallo ɗaya ya bi limsassun idanunta wanda suka ba da alamar cewa yanzun nan aka kulle su. Ajiye ledar abincin ya yi a saman tebur sannan ya ƙaraso har gabanta ya tsaya. Daga gefe haka yana ta kallon rufaffen idanunta da yake faman shaking. Duk ta kasa ajiye hankalinta waje ɗaya ko wani motsin kirki ba ta son ta ga ta yi, hatta numfashinta ma da ƙyar ta bar shi yake fitowa.
Wani irin nauyinsa ta soma ji a ranta, sanin cewa ba ta taɓa saninsa a rayuwarta ba, amma hakan yana ɗaure mata kai a kan shi. Kunyarsa da tsoron halin da take ciki shi yake bala'in so ya rikita mata hankali da tunaninta a yanzu. Suna cikin haka wayarsa ya ƙara, babu jira ya ɗauka ya sa a kunnen shi ya fara magana. Jin ya amsa kamar wasu ne za su taho ya sa ta ƙara lumshe idanunta, don haka kawai ta ji a ranta kamar ba ta son hakan ya afku. Tana fatan shi kaɗai ne zai na kula da ita ba sai wasu sun zo ba, duk tunaninta ko waɗannan polisawan ne za su ƙara dawowa su ishe ta da tambaya. Gashi ko kaɗan ba ta son jin sunan Alhaji Bature a kusa da ita, bare ma a je ga jefa ta cikin halin tuno da kanta a cikin mummunar rayuwar da ta yi a kwanakin nan. Sosai take ƙoƙarin binne damuwarta a ranta, ta dai san ba ta cikin hayyacinta sosai, amma duk da haka sai dai ta kasa ta tsare wajen hana ƙwaƙwalwarta tuno mata da komi. Gani take kamar in ta kuskura ta tuno Alhaji Bature to babu shakka za ta farka a gabansa a ce mata gamuwarta da su Imad mafarki ne. Ita dai bata san me ya afku ba, ta san ya aka yi ta zo nan ba, amma tabbas jikinta na bata cewa tsira ta yi. Wani lumshe idanunta ta yi cikin gode ma Allah da ya kawo ta cikin wannan yanayi da bata taɓa tsammanin za ta ci karo da shi ba har abada. Bata ankara ba ta ji kamar ana ƙoƙarin ɗago ta, cikin sauri ta buɗe idanunta wanda suke da haske. Nan take suka haɗe ido da shi, saurin sauke nata idanun ƙasa ta yi ganin murmushi mai mugun sanyi a fuskarsa. Siraran yatsun hannunta ya riƙo cikin tsare ta da sautin muryarsa mai taushi ya ce, "Na dawo." A hankali ta ɗan ɗago kaɗan ta kalle shi, ƙara haɗiye ido suka yi sai ya ƙara mata murmushi ya ce, "Bari na shirya miki abincinki ko sweetie?" Tun ba ta amsa shi ba ya juya ya shiga bubbuɗe ledojin da ya shigo da su, nan ya ciro abincin komi ya shirya mata. Ya shirya mata su a wajen a plate wanda ya san daga ta ci za ta iya yarwa har da shi. A waje ɗaya ya saka mata duka abincin sabida ya fahimci cewa ba lallai ne ta fahimci abin da ta fi sha'awar ba lallai ne ta fahimci abin da ta fi sha'awar ci a yanzu ba. Don haka ya ɗebo shinkafar kaɗan ya zuba, ya jejjera ganyen, ya ɗora chicken wings ɗin a kai, ya bi zagaye jikinsu da namomin farfesu da komai daidai misali. Spoon ya ɗora lokacin har ta miƙe za ta bayan ta jingine da filo, don har cikin ranta take bala'in mararin ƙamshin abincin da ya ciki iskar ɗakin da wani nau'in ƙamshin daɗi. A lokacin idanunta a lumshe suke don ba ta san ma har ya kammala zuba mata abincin ba. Tahowa ya yi da abincin gabanta, sannan ya zauna. Ganin ba ta yi motsi ba ya sa shi yin gyaran murya. A take ta buɗe idanunta ta kalle shi, ta gan shi yana murmushi ya ce, "Ga abincinki, tashi ki taɓa ki ji." Wani irin kallo ta mai sannan ta sauke idanunta ƙasa. Kan abincin ta kalla. Ganin namomi ne kaca-kaca a saman abincin ya sa ta kulle idanunta a gaggauce. Wani iri idanunta suke, kanta ya shiga bugawa a take a take. Nan da nan ƙirjinta shi ma ya amsa da wani irin bugu mai tsananin ƙarfi. Hotunan naman mutum da ta ci ranar shi ne ya soma bijiro mata a cikin ƙwayar idanunta. Tuni ƙwaƙwalwarta ya shiga maimaita mata duk abin da ya afku da ita. Hatta ihu da marin da Alhaji Bature ya dinga falla mata a lokacin sanda ya shiga dawo mata sabo. Wani irin bugu ƙirjinta yake ba da sauti, ta shiga tuna yadda ta rinƙa kuza amai tana ƙwaƙwale cikinta tana kuka. Gaba ɗaya ta rikice a gaban Imad. Aka bar shi da binta da kallo cikin tsantsar mamakin yadda ta rikice ta birkice a lokaci guda. Daf yana shirin ɗaga abincin zai aje shi gefe Rufaida ta razana ta daka wani uban tsalle ta bangaje filet ɗin, komai ya tarwatse. Wani irin ihu ta fasa ta ja jikinta daga nashi ta baya sosai. Razanar da bai taɓa ganin ta yi ba shi ya mamaye. A take a take ta sake mai wani matsanancin sautin kuka wanda ko iya furta magana ba ta yi, baya-baya kawai take ja a kan gadon har sanda ta yi gamo da ƙarfen gadon ta duƙunƙune kanta da filo tana girgiza kanta cikin ruɗewar tunani. Miƙewa tsaye Imad ya kansa a mugun ɗaure yana mai kallon Yadda hannunta yake nuna abincin, hannun nata yana rawa sosai. Shi ma wajen ya bi da kallo ya ƙarewa abincin da ido, ko da zai ɗago wani abu da take nuna gaba ɗaya sai ya rasa me ta gani a kan abincin da har yake razana ta. Matsowa kusa da ita zai yi magana ta ƙara fasa mai ihu wanda ya ji ƙararsa a cikin zuciyarsa. A mugun rikici muryanta yake rawa ta soma roƙonsa a cikin tsananta.